Wani ranar da za mu yi dambe, lalle tabbas na yi bacci ma na tashi na fito bakin lokacin da nake. Na ga Autan Sani ya fito da wani wuri da sabon guba ya kusa da hannu ne. Ya ci ne ina waya. To a lokacin da bai san ko da nake waya ba. To ina waya wa matata. To mai gida ne ni abin da ma kowa bai sani ba. Wanda ni ɗaya na yi sai Allah ɗaya ya sani.
Na'am.
An samu rabin 30,000, amma wallahi a ranar da za mu rabban nan mun waya da matata ya kai su uku. Amma wallahi ban ce ta gaya ma mahaifiyata ba ma cewa zan yi dambe na 30,000. Ita ma ban gaya mata ba, mahaifina ma ban gaya mai ba, balle wani ɗan kallo. Wallahi babu wanda ne ɗaga waya ni ce mai yau
Ko addu'a a ce ya ka da ita cikin gidanku.
A ce ga dai damben 30,000 an samu na. Duk da dai mahaifina da duk abin da zan yi dambe ne suna gaya mai, amma wannan dambe wallahi ba sanar da shi ba. Saboda ni dambe da Autan Sani in ne ba kaddara ba na san ba zai buge ni ba. Sannan damben 30,000 in nace in waɗi ya yi addu'a a faɗa wa malamai nawa za a ba su, nawa mutum zai samu.
Wallahi. Tun da ko buge shi kai za a baka 30 ɗin gaba ɗaya, to ko malaman ka ba su isa.
Ko mutum ya kisa 15,000 na za a ba shi.
Gaskiya ne.
Wanda aka buge a baya 10, makaɗa da rafari a ba su 5,000.
Gaskiya ne.
To wannan lambar zan yawo malamai. Na ga yan kallo suna faɗin wai gurma da tsayi suka yi, na je na yi tsayi na yi ne. To ni abin da kaso yan kallo su fahimta, ni zuciyata ina da imani. Ni tsari gaskiya in ce ban cewa ban yi saboda sana'a ta ta danganci
neman taimako da tambaya gaskiya.
Amma ni gaskiya dambe abin da ya sa ka gama tun farko dambe ban zama wuri guda, ina yawo, in zo gari bai sati ba in wuce, in je gaba bai sati ba in wuce, saboda ba ni son yawan dambe nema.
Gaskiya ne.
To na tabbatar da duk mutum na zaune gari ya wata ɗaya wata biyu, to ko yana so ko bai so sai an kallo sun dinga kai wurin malamai.
Gaskiya ne.
Domin mutum ne wanda gaskiya na tsani ma in taho gidan dambe dan kallo da ɗauko abu ba ko laya ko ga guri ce in ta yi mun da shi.
Na ga wannan da ido na ba hagu wallahi.
Saboda ni wannan abu yana ɓata min rai, ko in taho zan dambe dan kallo ya kira ya ce ka iya lamban nan. Wannan abin ni ban yarda da shi ba. Ko ka ce wai kamar damben jiya wai ba man taɓa an ce Allah kan buge ne har ya ɗaura hannu ne ya bani.
Wai ya je malamai sun ce mai buge shi. Wai an dibo mai ba ma shi mai ya je wai dibo mai ya ce.
To ka gani an tsorata ni.
Na tsorata shi gaskiya.
Ni akwai wani abu da muka yi da Tambuwal Katsina. Daga ya faɗa mu mutane bai faɗa mu mutane ba, amma ni dai ya faɗa ni.
Na'am.
Lokacin Ramadan na tashi ne Kano, ni kuma na rufe kowa Katsina.
Gaskiya.
Aka samu na damben 60,000. Ramadan ya taho ya buge ni ka koma. Sai ba irin ban karewa Tambuwal ya ce min kai babu, ya ce tsaki ka kai. Ya ce mai ce mu ban tsaki. Ya ce mai tsaki ne ka? Ni ce wallahi ban tsaki. Ya ce wallahi bai yarda. Na ce to miya dalili ne? Yake ce mini ina da malami guda uku waɗanda ya yarda da su, ya yarda da aikin su. Ya je duk inda ya je an ka bincika mai dan dan mura a ce Ramadan buge ne zai. Sai da an to an yi dambe na buge Ramadan.
Gaskiya ne.
Ya ce mai wallahi to ni ban tsaki. To ni a lokacin akwai abin da nake yi. Saboda duk dare na Allah ya yi ƙarfe 12 ko 1 ko 2 bakin dai zuwa 3. Duk sa'a ta Allah a lokacin nan sai na taya na rana ina raka'a biyu. Na roƙi Allah buƙata ta. Gari mu waye in zo in sai ko sai in saraka.
Gaskiya.
To ni na yi tawakkali da cewa wannan abun da nika yi shine Allah ya taimaka.
Allah na taimakon ka, wannan gaskiya ne.
Sannan ni mutum ne wanda gaskiya in dai za ka kawo min abu ka ce min wannan in babbar abokin nan na zan halaka shi, wallahi ba ansa.
Na ga gidan banku na mota da Alasan babu abin da ba a kawo ma ba, har faɗa an kai riƙa yi ma cewa misa ba ka ansa taimako.
Sosai.
Gaba na an yi wannan ba bayan ido na ba.
To ni mai gida ba ni su abin da za a ce yau in taho in rambar wani in halaka shi.
Ka cuta mai.
To gobe da wani ni na ajiran ba sana'a.
Gaskiya ne.
Abu in dai ni buƙata ta dai ko da waye in kai rambe a yi rambe lahiya a tashi lahiya. Kisa ni abin da na ajiye dambe tun da ni taso na fara dambe. Na ji labarin da bakin su marigayi ba wani su goro su marigayi da wani kura da nan baya baya su Mai Takwasara su garkuwacin da su da kanan Bello, ba wanda ya dambe ba a buge shi ba.
To ni da ni taso da baya zai sa an buge ni in ji wani ɓacin rai ko wani abu ne. Ni abin da kawai ke amfani da shi, Allah ya sa a lahiya a ƙarin lahiya.
Wannan gaskiya ne.
Ban taɓa sha'awar in gani abin da za a cutar da ɗan dambe a yi gani. Ban taɓa sha'awar wannan abun ba.
Gaskiya ne.
To duka supporters masu zargi na da cewa wannan na ni halaka shi, wasu abin da suke gani yanzu za a ce wannan lambun da muka da tun sani Allah ya lokaci ne ya yi, za a ce na yi tsari na kashe shi.
Wallahi abin da za a faɗi kenan.
To kuma wallahi, wallahi tallahi, Allah a gura ni wannan damben ba abun da ne ko aure na ban kawo damben nan ba.
Saboda shi ka baka ɗauke shi a matsayin wanda zai kawo maka irin matsalar da aka tunani ba, sai ka je ka nemi nemi gare. Bayan damben nan ya hulɗar ka ya ka kasance? Saboda shi abokin damben ka na ga waya ma sai ya kashe. To balantana kai da aka zargin kaya, ya mutane ba su dame ka da waya da akan wannan abubuwa da mutane ka faɗi kanka ba?
Wallahi mutane sun ta kira na ba ko mun garan bai an kai ran da ga sai in ce ni wallahi ban saura an kai ba. Ni ma yadda kowa garan ban na haka ni ganta. Sannan shi a sani ya ce ya yi waya da maya ta ce an ce ina na bugai za illa tashi. To ni mai gida, tsakani da Allah ba abin da ne, tsakani da Allah ba wani abu da ne. In ma gaskiya ne, in wani ɗan kallo ya yi, ban san wanda ya ba.
Gaskiya ba alhakin ka ba ne.
Sannan ni Eh, sannan ni ina tuhumar ma cewa wannan abun ma in gaskiya ne, to me yiwa yan kallon su na jama'a sun ka ce sun ka ɗauko mai abin da ya kari ne, saboda na san da su ba su cika tawakkali ba. Su suna ƙoƙarin ya za a yi su musanta wani, ya za a yi su gani sun musanta wani.
Gaskiya ne.
Ni kuma dambe ba yau aka samu buge ni ba, ba yau ne sa bugewa ba, ko gani an buge ba abin da ya sai dai ce kadara ta. Ba dai ba an yi yaran ba, ba ba an yi lokaci ba, sai dai kadara ita tana bisa kan kowa, kuma duk wanda an musulmi ya san da kadara. Sannan ni in a ce wannan abu in halina ne, ai ba ta sani zai yi ma ba. Akwai ɗan damben da ya kamata a ce na buge ban buge ba.
To.
Akwai wanda ya kamata a ce na buge ban buge ba.
Gaskiya ne, waɗanda su ya kamata kawo wannan
To me yasa bai yi ba? Mun yi lambar da jino da mara ya buge ni damben mota, muka dawo aka sake rambe, aka tashi rambe ma don ya buge ni, amma ni karan na gaskiya bai da wannan kisan ba. Saboda kawai ya sa kara ni. To da a ce wannan abun ni ne na iya yi, me yasa ba zai mai ɗaukan sata ba?
Gaskiya ne, da shi za ka yi.
Sannan kowa na ganin in muna rambe da umma ana cewa yana da matsala. In wannan abu halina ne, me yasa ba zai mai ba?
Gaskiya ne.
Ko kuma ai akwai su kafin su ma nan, akwai wanda in tashi kafin su.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin corona na tashi ne ya yi bugo ya kisa wadda wata umanta da ta duk da yanzu na yi kisa ta kusa 10. Amma me yasa to shi bai mai ba? A gani abubuwa ne kawai dai kaddara ta ya kawo, kuma ni ban san wanda ya mai ba.
Gaskiya ne.
Yi da ka tuhumar cewa na san wanda ya mai, to ya zo da wani zargi in dai su suka yi abin su, su ya koma mai, to da Allah su rage. In za su yi abu su takaita, su sa abin da ya kamata su yi.
To, Bahagon Zayyanu,
Haka cikin fili.
Ina ganin duk wanda ya saurara ga bayanai naka, insha Allah in dai da kyakkyawar zuciya yake, zai gamsu da bayanan ka. To bari mu dan taɓa wasu maganganu kaɗan kayan ka wuce. Bahagon Zayyanu, ka ɗauko wata magana cewa akwai waɗanda baka buge ba da dama. Kenan abin da ake nuna akwai waɗanda ake haushin su ganin bayan yanzu.
A to ni gaskiya ba ni kawo shi garin.
To.
Saboda yanzu ga ko zo ya ce da miji da babu zani, sai dai to ko ta wani neman sa ko ta wani neman suna.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To bari mu duba maganar wanda ka yi kamar Jino Ramadan. Ana sa ran cewa irin Jino Ramadan bai ma da irin damben da zai baka matsala. So kuma sai gashi kuma yanzu yadda abubuwa su yana samun nasara kanka.
To.
Salo, wani salo na yake maka ko kuma wani abu yake maka wanda baka gane dambe ne?
To ka gani, ai ba wai dambe ne abun gane ba. Kana ganin duk damben da muka ai ba mu turmi.
Ba a yi.
Duk turmi farko ne.
Insha Allah.
Ba mu turmi biyu. Shi abu na Allah ya sa ba ka da rabo garai ba yadda za ka yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, ba magana. To ita wannan masa akwai magana barkaci ko an yi ne?
A kai kuma ai ni abin da banda fushi an banda.
Ka ce ka sa mutum cikin ranka ka riƙa yawo da shi.
Ba zan ci wai aje kan gaba da ta fushi da kai ba. In dai ana yi yau da gobe, yau da gobe, tana iya mu haɗu mu rama ko kuma ya ƙara ne.
Ai ni ma nawa wasu ba su rama ba, ne ma suke yi. Ka gani, Duk wanda a ɗan adam ya san abin da yake yi, don yau ko ɗan kasuwa ya kasa ya faɗi, gobe ya ci riba.
Kwarai da gaske. Wallahi.
Ka gani, mu ma haka take.
Gaskiya ne.
Sana'ar mu ce, kowa sana'a ta yadda ta kai mu.
Lokacin da an ka yi za a damben mota kai da Alasa, ka san ga wannan damben mota babu wani dambe wanda an ka sa ma ido an ka yi ta jiran ya zo irin wannan dambe, amma mutane suna cewa ba ku biya su ba lokacin nan. Kun yi turmi uku, duk duka action din da kun kai bai ma wuce sakan 6 ko 10 ba ma. Haka kun ka saba da Alasa?
Eh, to ka san yanzu dambe na da Alasa mun yanke da matsala. Shi shina gudun kawo min dambe in ƙara buge shi. Ni kuma ina gudun kai mai dambe ya buge ni. To amma ni da a ce ni ya buge, sai na kai mai dambe ko da zai ƙara buge ni.
Gaskiya ne.
Don ka gani ai wannan damben da muka sake yi da Junior Ramadan an yi kan mai dambe.
Kai ka kai da tabbas ni ne shi.
To ina neman fansa, gaskiya ba zan dinga ja baya ba, dole na yi ƙoƙarin yadda zan yi nuna ƙwazo na wurin da fansa.
Abin da ake nuna yanzu ta rage ga Alasan dorar da ta haɗa ku, ko ya nema ko a tashi haka nan, kowa wayo ne ya hidda.
Ni yanzu
Shi ne abinda ya riga ya mai huɗu.
Yanzu ni zai fita ko ta halin kaga ya zai yi buga babu. Ai da muka ɗoge da mun yi da shi.
Kun yi tabbas.
Ba ta yi kisa ba, sai aka samu na rubuwa. Me yasa ni tana ta mun tsawon nan nan ba? Yanzu ka ga kika son wasa ko kuɗi ne ko nawa zai kashe don samun sala sana. To ni 50,000 zan ga idan bai shi ne zan ba malamai na zan samu.
Gaskiya ba.
Inda ya ce ta kai ko 100,000.
Da 100,000 ne ko 150 inda yadda ake samu.
Ba gani zan tsaya in dage in roƙi Allah in ba su a abokanai, amma 50,000 shi da ka nemo wasa ai zai ya kashe kuɗi ne dole ya gani ya samu sa'a. Shi yasa ni kuma ni gaba da sai ta.
Bari mu karkare da jihar Kano. Babu abin da aka magana yanzu kamar damben sarauta. A ji sunan wani, a ji sunan wani. Yanzu dai kamar waƙa shekara duk wani wanda aka son a gani aka iya biyan kuɗi a shigo don shi, yawancinsu suna Kano, amma ba a gaba ba zai ba. Shin kai baka damben sarauta ne ko me ke faruwa?
Gaskiya mai gida, ni wannan damben sarautar bai ni tun farko da aka fara damben sarauta na ce in dai su Alƙalin Bello za su shiga, su Dogo Mai Takwasara, su Garkuwa.
Gaskiya.
Ni na ce bane, saboda ni duk damben da za ta zo ta haɗa ni da wanda ba zan yi dambe da shi ba, to ni ba zan shiga damben nan ba. Amma da a ce matasa ne zalla za a nemi wannan sarautar, da zai yi, duk da na ce ni dai damben gasa na taro yanzu bai ban shawa, ban shawa shiga. Gara a sa min damben kuɗi da ni da wani a yi buga a kwashi.
Kowa ya ɗauki.
Kowa ya Allah ya ba shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To kamar su irin su mutum nawa ne a baka da su waɗanda a cikin sarauta? Ai ƙale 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 Bello kai na ko sai auta kila ko?
Eh, to ba san ko su aka mamu ko sun shiga.
Autan Mamman ne ka magana, autan Mamman.
Auta ai bai shiga ba, autan Mamman ai bai rumban gasa na taro.
An sa shi.
An sa shi, ban sani ba dai ko ya hidda kai ne daga baya.
Ok, to ni ban sani ba.
Eh.
Amma dai ni da gaskiya labaran mun sarautar nan da ake ba ni na shiga.
Ko kuma tana ma iya zuwa a ce ka jaye ma wani, ka hito da kai da wani da wani ɓangare guda, an sha samun irin wannan.
Wallahi.
A ce ko ku yi ko ka jaye ma wani.
Gaskiya ka
Wanda ta taba haɗa ku da Manu haka, abin dai sai da so ma ya zama matsala cikin gida tsakanin ku da kai da shi.
Wallahi sai da ma ga sapota ma sai da zama matsala.
Gaskiya.
Don a lokacin sai da ma hankali na ɓangaranci, kowa ya nuna ga inda yake.
Gaskiya.
Ka gani irin wannan duk bai yi ba.
To ba hakan zai yana muna yi maka fatan alheri. Kana da tambaya?
Eh.
Me ya tambaya?
A son nake in tambaye Bahagon Zayyanu bayan Junior Ramadan. Saboda ni dai dukkan nan dambe ne da nake online da sauransu, gaskiya ban cika ja an ce gawa ne ya buge da Bahagon Zayyanu bai rama. Bayan Junior Ramadan akwai wanda ke bi ne kisa ɓangaren Jamus ko Kudu?
Ai ka san bin bashin kisa kala kala ne. Akwai wanda kaya mai biyu ya ma uku, akwai wanda ya buge ka baka taba rama ba, wani haka ne ciki.
Eh, to duka yana son ya sani.
Akwai wanda ya taba buge ka baka rama ba bancin Junior Ramadan?
Eh, akwai.
Wani?
Wannan bare bare.
Bare.
Shagon bare bare kai.
Bare bare ne.
Kai bare bare ko?
Eh, dan gajere bare bare. Ba ka sake haɗuwa ba ne har yanzu sai wata ba?
Tun dan ban nan ba mu ƙara lambar shi ba. Lokacin muka zo da kujere bai da lahiya. Shi ne.
To wanda ka bin ka kaya mai biyu ya ma uku ko ya kaya mai guda ya ma biyu akwai?
A to su ka na ai ba su da iya.
Masu bin ka bashin kisa?
A.
Waɗanda misali kai musu guda sun kai ma biyu, sun hika yawan kisa misali yana.
A mai yawa da ni ka bin su. Ba wai su ka bina ba.
To ai yana gabancin Jiniyo Ramadan akwai mai bin ka bashin kisa ko guda na?
Eh, ga na ci ma barbare ga wannan nan butsalle.
Dan mutsalle haka ne to.
Wannan Katsina.
To shi ba ba ne tararawa.
Wani eh to ko ya buge kuwa.
Eh,
Shi kamar shi ya gaba na da ya yi ko kisa uku na wani. Ne mai biyu.
Gaskiya ne.
Eh.
To akwai mai wata tambaya?
Da shi da Ramadawa. Dan ni ɗaya da ɗaya kawai na gani.
A ta yi wuce.
To akwai wanda ya ce min Ramadan ya Bahagon Zayyanu biyu, amma Bahagon Zayyanu ya mai takwas.
A wasu kai.
A wannan ya dai faɗi dai.
A uku dai ne, amma biyu aka ba su a ko wa'anda kai mishi.
A Huɗu na.
Ka buge shi. Huɗu. An yi Lagos, an yi Maraba, an yi Kano, an yi Katsina ko?
Eh.
Yawa.
To kaga Kano na mai kisa aka hana.
Ita ne kare. Sannan an yi wata Lagos wadda an ka ce wajen tsallake shi ka wuce ka.
A ba wanda ke yana ba. Na wuce suna kawo ta hankali fata sai hannuwa na sun karɓawa.
Gaskiya ne. To ina ga lalle suna kashe-kashen da a tsakanin ku da su, ban ce su ba a yi wasu ba. Shikenan. To jama'a, duka duka nan ma kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin duk wanda sun ka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Alhaji Aminu Fansi, shugaban gurma na Sokoto, da ya yi ɗawainiya haɗa mu. To ni Alamin Sokoto da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.